98.
No.
98.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. لا هكا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 23 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 14 ga watan 11 shekarar miladiya 2025, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Surat Ali Imran, wanda a yau insha Allah wannan shine darasinmu na 98 a tafsirin wannan sura, da za mu ci gaba da tafsirin qad khalat min qablikum ko abuna wala tahinu wala tahzanu, aya ta 100 ta 140. Bismillah.
قد خلت. أعوذ بالله من الشيطان.
Zaka dawo wala tahinu.
ولا تهنوا. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kuma kada ku yi bakin ciki, wa antumul a'launa, ku ne mafi ɗaukaka, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. In yamsaskum qarhun, idan wani miki ya same ku a jikinku, faqad massal qauma qarhun mithluhu, to haƙiƙa wani miki irinsa ya samu mutanen Makka. Tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, waɗannan kwanaki ne da muke jujjuya su tsakanin mutane. Wal ya'lam Allahu alladhina amanu, kuma dan Allah, domin Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi imani a gane su. Wa yattakhidha minkum shuhada, kuma ya riƙi shahidai daga cikinku. Wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, Allah baya son azzalimai. Kamar yadda a saratun da ya gabata muka ce, a waɗannan ayoyi Allah subhanahu wata'ala yana lallashin zukatan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana kuma ba su darussa daga abin da ya faru da su a yaƙin Uhudu. Bayan sun yi nasara a yaƙin Badar, nasarar da ta ba su sha'awa, ta ɗaukaka lamarinsu kuma ta gigita kafirai, to kuma sai ya zanto a yaƙin Uhudu ba su samu irin wannan nasarar ba, har ma an karkashe wasu daga cikinsu, wasu kuma an ji musu raunuka. Wannan abu ya tashi hankalinsu ƙwarai da gaske, kamar yadda nan gaba ayoyi za su yi mana bayanin abin da ya jawo aka samu rashin nasara a yaƙin Uhudu, bayan kuwa Da farko Allah ya musu alkawarin za su samu nasara akan abokan gabansu. To kuma da suka zanto ba su cika sharaɗin da Allah subhanahu wataala ya sanya ba, sai zama na abin da aka sharɗanta musu bai samu ba. To duk da haka Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba su darussa da suke cikin wannan abin da ya faru da su. Allah subhanahu wataala ya ce kada su yi rauni, kada kuma su yi baƙin ciki, wato abin da ya faru da su kai ya sage musu gwiwa. Kar su zaci cewa su ne a ƙasa, har yanzu tunda su dai mu'mine ne, su ne a sama. Wala tahinu wala tahzanu, ko da abin da zai sa su yi rauni ya same su, ko da kuwa abin da zai sa su baƙin ciki ya same su, to amma kada su yarda baƙin ciki ya sa zuwa su ta yi sanyi har ma su riƙa jin cewa yanzu waɗanda suke kafirai suna su ne a sama da su, sun yi galaba a kansu. A'a, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Matuƙar dai kun ci gaba da sifantuwa da sifar nan ta imani, to ku ne a sama, ku ne a saman waɗanda ba mu'minai ba. Saboda haka ba ta yadda za a yi ku zama a ƙasa, ko da kuwa an yi nasara a kanku, ko da ba ku yi nasara a wannan yaƙin ba, tun da har kuna da sifa ta imani, to wannan sifar imani ita ce abin dubawa a wajen Ubangiji, ita ce abin la'akari. Saboda haka Ubangiji yana ɗaukaka darajar mumini ne. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Izza ta Allah ce da manzansa da muminai. Saboda haka kuna nan har yanzu kuna da wannan ɗaukaka, antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sannan in kuna ganin cewa wani miki ya same ku a dalilin wannan abin da ya faru, an kashe wasu daga cikinku da yawa, mutum 70, wasu da yawa sun ji raunuka, to kada ku manta, qad massal qauma qarhum mithlu, miki irin wannan ya samu su ma mutanen Makka. Kar ku manta a yaƙin Badar kuma kun yi nasara a kansu, kun kashe musu mutane kusan mutum 70, sannan kun kama ribatattun yaƙi mutum 70. Saboda haka kun ga kun samu ninkin abin da ma suka yi muku a yau. Faqad massal qauma qarhum mithlu, kuma wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Wanda daga nan Ubangiji yake ba su darasin da yake cikin wannan abu. Ce waɗannan kwanaki ne da muke jujjuya su a tsakankanin mutane. Saboda haka yau in kai nasara, gobe kana iya wato samun rashin nasara. Yau kana sama, gobe wani na iya zuwa kuma ya yi galaba a kanka. Yau kana jin kana ɗaukaka, gobe wani abu na iya samun kai ko ƙasa da kai. Saboda haka haka Allah yake jujjuya kwanakin a tsakankanin mutane. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a cikin Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad ya fitar da wasu daga cikin hikimomi da Allah subhanahu wataala ya ambata cikin waɗannan ayoyi da suke darussa ne da za a fahimce su daga abin da ya faru ga mu'minai. Yake cewa minha, daga cikin hikimomin da za a fa'idanta daga wannan, anna hikmatallahi wa sunnatahu fi rusulihi wa atba'ihim jarat bi an yudalu marratan wa yudala alaihim ukhra. Yana daga cikin sunnar Allah da ta riga ta gudana a cikin lamarin manzannin Allah da mabiyansu, shine wata rana su yi galaba, wata rana kuma a yi galaba a kansu. Wannan sunna ce ta Ubangiji da Allah ya ishara zuwa gare ta, qad khalat min qablikum sunan. Wannan sunnoni haka suka kasance a cikin tarihin manzanni da mabiyan manzannin Allah. Wata rana su yi nasara, wata rana a yi nasara a kansu. Lakin takunu lahum al-aqiba, amma daga ƙarshe dai su suke samun nasara cikakkiya, ƙarshen kyakkyawan ƙarshe yana tabbata gare su. Fa innahum law intasaru da'iman dakhala ma'ahum al-mu'minuna wa ghayruhum. Da a ce za su zanto koyaushe cikin nasara suke, da zai zama a cikin tafiyar babu wani abu da za a iya samu na tangarɗa, babu wani abu da za a iya samu na jarraba. A ce koyaushe aka fafata su za su yi nasara, to da ba za a iya gane mai gaskiya da wanda ba mai gaskiya ba, kowa ma zai iya shiga cikinsu tunda ya kula cewa su ne tafiyar masu nasara ce. Saboda haka kowa zai iya sa kansa a ciki, ba za a iya gane wanda ya shigo ciki da gaske har zuciya ya imani da abin da yake daga Allah ba, ba kuma za a iya gane wanda yake na ƙarya ba. To amma idan ya zanto akwai lokacin da za a yi nasara, akwai lokacin da ba za a yi nasara ba, to a nan ne za a gane munafiki. Saboda duk lokacin da ba a yi nasara ba, zai koma ɗaya ɓangaren masu nasara, zai koma can.
Kuma za a riƙa jin wasu maganganu suna fita daga bakinsa na wanda suke kunshe da sagewa mutane gwiwa, kamar yadda ya faru a wannan lokacin. To shine yake cewa walau intusira alaihim da'iman lam yahsul al-maqsud min al-bi'thati war risala. Haka nan kuma da zai zanto duk sanda aka fafata da musulmi ko da mu'minai za a ci nasara a kansu, to da maqsudin aiko annabawa ba zai tabbata ba. Da a ce koyaushe aka fafata kafirai ne suke yin nasara, to wannan ma maqsudin aiko annabawa kuma da ba zai tabbata ba, saboda za a sa mutane kuma su yi ta gujewa addinin, kuma a sa wa mutane rauni a cikin zukatansu da shakka. Sai ce faqtadat hikmatullahi an jama'a lahum bainal amrayn, sai hikimar Allah ta hukunta ya zanto ya haɗa musu tsakankanin al'amuran guda biyu, wani lokaci su yi nasara, wani lokaci kuma a yi nasara a kansu. Liyatamayyaza man yattabi'uhum wa yuti'uhum bil haqqi wa ma ja'u bihi, dan wanda yake bin su saboda ya yarda da abin da suke ɗauke da shi, tafe da shi na gaskiya, abin da suke kai na gaskiya ya bayyana a gane shi, da wanda kuma ba haka ba ne, mimman yattabi'uhum ala adh-dhuhuri wal ghalabati khassatan, da wanda shi kawai saboda sun yi nasara ne yake tare da su. Idan ya zanto ana samun wannan, ana samun wannan, to za a gane, kamar da Allah ya faɗa game da munafikai, alladhina yatarabbasuna bikum wa in kana lakum fathun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirina nasib qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al-mu'minin. Sai Allah yake cewa waɗanda suke zaman wato jira, suna jiran tsammani su ga me zai faru da ku, yatarabbasuna bikum in kana lakum fathun, in ya zanto ku kuka samu fatahi nasara akan kafirai abokan gabar ku, qalu alam nakum ma'akum, sai su danno su shigo cikin ku suna cewa to ba tare muke ba, duk waɗannan abubuwan da aka yi na samun nasara ba tare muka yi aikin tare ba, duk kuma mun ba da tamu gudunmawa, don haka su a ba mu namu kasan. Wa in kana lil kafirin nasibun, idan ya zanto kuma nasarar ta ɓangaren kafirai ce, sai su koma kuma suna yi wa su kafiran daɗin baki, alam nastahwiz alaikum wa namna'akum min almu'minin, ashe ba mun yi ikon yin galaba akan ku ba, amma muka riƙa ba ku kariya daga mu'minai, ya zanto ba su cutar da ku ba. Saboda haka kaga sai ya zanto idan ya zanto akwai nasara akwai rashin nasara, to munafukai za su bayyana. To shi ne ya ce wa minha, yana daga cikin nasarar wato hikimar da take cikin haka, anna hadha min a'lamir rusul, yana da cikin alamomi da ake gane manzannin Allah. Kama qala Hiraql li Abi Sufyan, kamar yadda Hiraql ya ga wa Abu Sufyan lokacin da ya sa aka kirawo masa Abu Sufyan a lokacin bai musulunta ba, ya je fatauci Makka. Shi wannan Hiraql shine babban wato sarki na Sham a wannan lokaci ta ɓangaren Rumawa. Wato Rumawa sun ba shi wannan matsayi, shine ke kula da wannan yankin. Da ya ji cewa kafiran Larabawa Qurayshawa sun shigo Sham fatauci, sai ya kirawo su ya ce a kawo musu shi da mai wasu tambaya a game da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Cikin tambayoyin da yawa Abu Sufyan, ya tambaye shi, hal qataltumu, shin kun yi yaƙi da shi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama? Qala na'am. Abu Sufyan ya ce eh, mun gwamza yaƙi da shi. Qala kayfa al-harbu bainakum wa bainahu, to yaya yaƙin ya kasance tsakaninku da shi? Qala sijalun yudalu alaina al-marra wa nudalu alaihi al-ukhra. Ce ai abin juyin juyi ne, wata rana yayi nasara akan mu, wata rana kuma mu yi nasara akan sa. Haka al'amarin ya kasance tsakaninmu. Wani lokaci in muka kwafsa faɗan sai Allah ya ba mu nasara, wani lokaci kuma ya ba shi nasara. Sai Hiraqal ya ce da shi, kazalika ar-rusulu tubtala. To haka nan daman manzannin Allah yake jarraba su, wani lokaci Allah yake jarraba su, thumma takunu lahum al-aqiba, amma da ƙarshe sukan zanto suke da wato kyakkyawan ƙarshe. To kaga ashe cikin hikima ce ta Ubangiji subhanahu wataala, wani lokaci Allah ya sanya jarraba dan a iya tantance wato mutanen kirki da wanda ba na kirki ba, sannan kuma wani alama ce ta annabawan Allah akan jarrabe su. Wa minha, yana daga cikin hikimar da take da ta sa haka ta faru, an yatamayyaza al-mu'minu as-sadiq min al-mu'min al-kadhib, ay ya gane mu'mini mai gaskiya da kuma munafiki wanda yake maƙaryaci. Fa innal muslimina lamma azharahum Allah ala a'da'ihim yawm Badr wa tara lahum as-sit dakhala ma'ahum fil islam zahiran man laysa ma'ahum fihi batinan. Domin musulmi a lokacin yaƙin Badar da Allah subhanahu wata'ala ya ba su nasara akan kafirai, ya zanto sun yi nasara, sun yi galaba akan mutanen Makka, sai ya zanto Wasu sun shiga addinin musulunci amma da fatar baki a zahiri, amma a zuciya musuluncin ba su yarda da shi ba. Ganin cewa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙarfi, ya zanto har ma ya yi nasara akan wato taron Larabawa, ƙabilun Larabawa, sai ya zanto wasu sun shiga musuluncin dan suna jin tsoro kawai, amma ba wai dan sun gamsu cewa musulunci addinin gaskiya ba ne. Faqtadat hikmatullahi azza wa jalla an sabbaba li ibadihi mihnatan mayyazat bayna al-mu'min wal kafir. Sai zanto Allah subhanahu wataala ya kawo wani sababin, shine yaƙin Uhudu, wanda a cikinsa kuma wannan jarrabar ta faru dan a bambance, a tantance tsakanin mumini na gaskiya wanda ya karɓi musulunci da gaske da kuma wanda daman can ba har zuci ba. Fa atla al munafiquna ru'usahum fi hadhihi al-ghazwa wa takallamu bima kanu yaktumunahu. Sai zanto munafikai sun bayyana kawunansu, sun dago da kawunansu a wannan yaƙin na Uhudu, suka riƙa furta abin da da suke ɓoyewa, irin maganganun da da suke ɓoyewa. Sai ya zanto yanzu ganin cewa ga abin da ya faru ga muminai, saboda haka suna ganin cewa musuluncin ya yi rauni, don haka yanzu za su iya fitowa su bayyana su wane ne, su bayyana matsayinsu akan musulunci. Kamar yadda za mu gani cikin surar, Allah duk zai gaya mana irin maganganun da suka riƙa faɗa a nan gaba za mu ji. Wa takallamu bima kanu yaktumuna, abin da da suke faɗa a ɓoye a tsakankaninsu, sai gashi da wannan abin ya faru sun fito suna faɗarsa a bainar jama'a, domin suna ganin yanzu manzon sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ai sun yi rauni, tunda gashi ma har an kwamsa yaƙi an musu illa. Wa zaharat makhabba'atuhum wa ada talwihum tasrihan. Shikenan abin da da suke ɓoyewa a zuciya yan sai suka bayyana shi, abin da da suke ɗan shagobe haka da ɗan yarfe yan sai suka dawo ƙwaro-ƙwaro a fili suke faɗarsa, saboda yanzu ba sa jin tsoro. وانقسم الناس إلى كافر ومؤمن ومنافق انقساما ظاهرا. To tun daga lokacin komai ya fito fili, mutane suka karkasu gida uku, kowa aka gane a wani kaso yake, aka gane kafirai, aka gane muminai, aka kuma gane munafikai. Ya zamana akwai gungun kafirai, wato ƙungiyar kafirai, akwai kuma ƙungiya ta muminai da kuma ta munafikai. Wa arafa almu'minuna anna lahum aduwwan fi nafsi durihim. Tun daga lokacin muminai suka gane cewa a cikin gida akwai waɗanda suke musu antifati. Daga lokacin suka gane. A da can ana sun zaci cewa irin yadda ake zaune a Makka da zai sa wani sai ya yi munafici, saboda su kafiran suke da ƙarfi, to munaficin da zai yi wa musulunci. Amma da aka zo Madina, musulunci ya yi ƙarfi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa daula, mutanen Madina suka ba shi goyon baya da haɗin kai, sai ya ƙoƙarin ya nuna ƙiyayyarsa ba zai iya fitowa fili ya nuna ba, sai an a masallaci ta za a yi sallah ana tare da su, azumi ya zo a ɗauki azumi tare da su, in za a fita amma kuma ba sa tare da a cikin abin da mu'minai suka yarda da shi, ba sa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da yake kira. To kaga da wannan abu ya faru, sai ya zanto an nuna wa mu'minai cewa a cikin ku akwai ɓata gari, akwai bara gurbi, akwai ruɓa-ruɓa, waɗanda ta hanyar su za a yi amfani wajen a cutar da ku. Aka so cutar da ku, to da su wajen a ga an cutar da ku. Saboda haka ku tashi ku yi shirin yadda za ku kare kanku daga makircinsu. Fastaiqu lahum wa taharrazu minhum. Ku tashi ku yi shirin yadda za ku kare kanku, ku kuma ƙoƙarin kiyaye wato manufofinku, wanda wannan shi yafi komai wahala, shi yafi komai wahala. Wanda yake maki na fili na sarari, wanda yake ya bayyana kansa, to kare kai daga wajensa yana da sauƙi, saboda duk inda ka hango shi ka san maki ne, zaka san yadda zaka kare kanka. Amma wanda yake a ɓoye yake bai bayyana kansa ba, to ko kare kai daga gare shi abu ne mai wahala. Saboda haka Allah subhanahu wataala cikin tagomashin da ya yi musu a ƙarƙashin wannan fitina shine ya bayyana musu cewa a cikin ku akwai rubabbu. Game da za mu ga irin maganganun da suka yi ta yi, surar duk za ta fito mana da wannan. To shine Ibn al-Qayyim yake cewa to wannan yana daga cikin hikimomi. Sannan darasin da Al'umma duka za ta ɗauka a kowane lokaci shine al'ayyamu duwal, kwanaki da Ubangiji subhanahu wata'ala yake gudanar da su a rayuwar ɗan adam jujjuyawa suke, ba tsaye suke a wani mataki guda ɗaya ba. Dawamul hali min al muhal, ce yanayi ya tsaya a iri ɗaya, wannan abu ne wanda yake mustahil, abu ne da yake ba zai yiwu ba. Kakkaza cewa za a ta zama a wani yanayi ɗaya wanda yake ƙasa, kowace ma ƙasa a duniya yanzu sun san cewa ba ta yadda za a yi ɗan adam ya rayu a wani yanayi ɗaya. Sai ga cewa shekara 10 baya ba daidai take da yanzu ba, shekara 20 ba daidai take da 10 baya ba, haka haka haka, canji ake ta samu, canji ake ta samu. Saboda haka fa min izzin ila zullin wa min zullin ila izzin. Wani lokaci daga kaskanci a samu ɗaukaka, wani lokaci daga ɗaukaka a samu kaskanci. Haka Allah yake juya abubuwa. Wa min rakha'in ila shiddatin wa min shiddatin ila rakha'in. Wani lokaci ana cikin tsanani a zo a samu walwala kuma abubuwa su zama sun yi sauƙi. Wani lokaci kuma ana cikin samun walwalar kuma sai tsanani ya zo. Wa min ghinan ila faqrin wa min faqrin ila ghinan. Wani lokaci ana cikin talauci a fada cikin wadata, wani lokaci daga wadata a faɗo cikin talauci. Haka abubuwan suke. Wa min sihhatin ila saqamin wa min saqamin ila sihha. Wani lokaci da lafiya ta wayi gari ba lafiya, wani lokaci ba lafiya a wayi gari kuma an samu waraka. Haka Ubangiji yake jujjuya abu. Qallibullahu al-laila wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. Haka Allah yake jujjuya dare da rana. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. To waɗannan al-ayyam haka suke tafiya da asbab ɗinsu. Duk waɗannan asbab ɗin kuma suna ba da natija iri ɗaya ne. Duk sanda sababi ya samu, to natijar za ta biyo bayan wannan sababi. Saboda haka ba ta da al'umma ta zauna a wani yanayi guda ɗaya, Allah zai kawo mata canji ko mun daɗewa. Jiya yana daga cikin abin da jiya ina dubawa sai na ga ministan makamashi na ƙasar Afghanistan yana gaya wa 'yan ƙasarsu cewa yanzu sun kai matakin da wutar lantarki ta ishe su, sun samu isasshiyar wutar lantarki a ƙasar gaba ɗaya, saboda haka yanzu za su fara saida maƙota. Sai na duba na ga wajen shekara 30 aka yi malam ƙasar nan ana rugurguzarta, babu wani abu mai ma'ana sai da aka rusa shi, babu wani abu da suka bari malam. Shekara 30 ba wata ƙasa da guda ɗaya take yaƙi da ita ba, tana yaƙi da manya-manyan ƙasashen duniya. Suka yi tarayyar Soviet, suka yi gwabza da su tsawon shekaru. Daga baya kuma ƙasar Amerika da sauran ƙasashen Turai suka zo suka yi taron dangi akan ƙasar nan. Ba wani makami da ake ganin makami ne da ba a gwada shi a ƙasar nan. Shekara da shekaru aka yi rugu-rugu da ƙasar nan. Bayan sun ga cewa babu yadda za a yi su iya sa wa ƙasar nan, wato mutanen ƙasar nan su risina, su yi ruku'u, dole suka dawo suka zauna da su akan tebiri akan cewa suka bar musu ƙasarsu. Amma duk da sun janye duk wani arzikin da yake a hannunsu na ƙasar sun riƙe. Ba wani arzikin ƙasar Afghanistan da aka saka mata. Duk kuɗaɗen da su waɗancan da aka yi amfani da su a ƙasar a matsayin su suka riƙe ƙasar, duk arzikin ƙasar da suka kwasa suka kai ƙasashen Turai, ƙasar Amerika, sun riƙe wannan arzikin sun ƙi sakan musu. Sannan kuma aka ci gaba da sa musu takunkumi, duk da an janye an bar musu ƙasarsu, aka ci gaba da sa musu takunkumi har zuwa yanzu ɗan ƙasashen da suka yarda da su ba su da yawa. Ina ganin ƙasar bin nan Rasha kwanan nan ita ta yarda da su, su ma saboda suna faɗa da Turawa. Amma duk ƙasashen musulmi ba wanda ya yarda da cewa yanzu gwamnati ce ta Afghanistan take riƙe da ƙasar. Kawai ana ganin wasu 'yan tawaye da 'yan ta'adda suke riƙe da ƙasar. Duk da cewa 'yan ƙasar suna cikin walwala cikin 'yan shekarun da suka yi da karɓar mulki. Yanzu haka ma sun fara ƙere-ƙeren wasu motoci da waye da kansu. An dawo ƙasashen da suka ce ba su yarda da su ba sun je suna roƙon su su taimaka musu da wasu abubuwa. Adalci shi yake sa ƙasa ta zauna lafiya kuma ta ci gaba. Amma matuƙar za a shimfiɗa zalunci, to babu wata ƙasar da za ta kai labari. Ba wata ƙasar da za ta kai labari. To saboda haka haka Ubangiji yake jujjuya al'amura. Tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Da sun yi shekaru suna kwana cikin kogo, cikin bukoki, cikin duwatsu. Yanzu gashi wutar lantarki ta ishe su, har ma za su ba wasu. To haka Allah yake yi wa masu mulki.
Lokaci mutum Allah subhanahu wataala ya bashi mulki, ya ɗagawa yadda yake so, ya shimfiɗa mulki iya san ransa, kuma an yi nasara a kansu. Saboda haka wani mai hikima yake cewa fa yawmun alaina wa yawmun lana wa yawmun nusa'u wa yawmun nusar. Wata rana ta zanto na tamu ce, wata rana kuma ta zanto ba tamu ce. Wata rana mu yi nasara, wata rana a yi nasara a kanmu, wata rana a ɓata mana, wata rana kuma a faranta mana. Cewa man asha fi dunya fala budda an yara min al'aishi ma yasfu wa ma yatakaddaru. Wanda duk zai rayu a duniya to dole ne ya ga rayuwar da za ta yi masa daɗi, wata kuma ta yi masa ɗaci. Sannan Allah ya ce wali ya'lama Allahu allazina amanu, kuma domin Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi imani a gane su. Wato Allah yana jujjuya kwanaki, yana jujjuya yanayi tsakankanin mutane, wani lokaci su yi nasara, wani lokaci a yi nasara a kansu ko su yi rashin nasara, ba don komai don Allah ya bayyana wanda imaninsa imani ne na gaskiya da wanda kuma imaninsa ɗan jabu ne na ƙarya. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya riga ya san da wannan fi sabiqi ilmihi fil azal, tun tuntuni tun fil azal Allah ya riga ya san da wannan abin da shi wannan mutum yake ciki. To zan Allah ya kuma bayyana ma wasu su sani, ya samar da abin a fili kowa ya gani, domin mutane da kowane lokaci ne za su yi nasara, su zanto musulmi su zanto kowane lokaci cikin nasara, to a lokacin wanda ma ba na gaskiya ba zai nuna yana tare da su. To amma idan aka yi haka sai Allah subhanahu wataala ya bayyana muminin na gaskiya, ya bayyana shi. Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di alaihi rahmatullah a tafsirinsa yana cewa wa hadha aidan min al-hikam, wanda ma yana daga cikin hikimomi. Anan ma Allah yana fito da wata hikima ce, annahu yabtali Allahu ibadahu bil hazimati wal ibtila. Allah yakan jarrabu bayansa su yi rashin nasara, yakan jarrabu bayansa da wani bala'i, li yatabayyana al-mu'minu min al-munafiq, domin mu'mini ya bayyana, munafiki ma ya bayyana a gane shi. لأنه لو استمر النصر للمؤمنين في جميع الوقائع لدخل في الإسلام من لا يريد. Da a ce a kowane lokaci, a cikin kowane irin yanayi, kuma kowace waƙi'a ta faru, da a ce musulmi ne za su yi nasara, to da wanda baya da nufin musulunci ma sai zo shiga musulunci. Fa idza hasala fi ba'd alwaqa'i ba'd anwa'i al-ibtila, amma idan a wasu lokuta Allah ya kawo wani sashi na bala'i na jarraba, tabayyana almu'minu haqiqatan, sai mu'mini na gaskiya ya bayyana, alladhi yarghabu fil islam, wanda daman ya shiga musulunci ne yana so, fi dharra'i was sarra'i, yana son musuluncin a cikin wahala ko a cikin yalwa ko a cikin tsanani ko a cikin sauƙi, da wanda shi kuma babu wannan a ransa. Saura kaga shi ma wannan hikima ce, wal ya'lam Allahu alladhina amanu, dan Allah ya bayyana wato waɗanda suka yi imani a gane su. A nan al'ilmu a cikin wannan ayar yana nufin ilmu wujud, a fito da abin ya san wanda ba na ƙwarai ba tun fil azal, tunda Allah ya yi halitta ya san wanda zai tafi aljanna, ya san wanda zai tafi wuta. Bayan Allah subhanahu wataala ya halicci annabi Adam, shafi bayan sa zuriyarsa ta fita bayyana, ya damki damƙa ya watsa, ya ce hadha lil janna wala ubali wa haula ila nari fala ubali. Wannan za su tafi aljanna ba ruwana, wannan ma za su tafi wuta ba ruwana. Allah ya san wasu za su tafi aljanna, wa za su tafi wuta, amma Ubangiji subhanahu wataala ba zai kama mutum da laifin abin da ya sani ba sai abin ya bayyana, kowa da kowa ya gani, zai zamo hujja a kansa. Saboda haka wannan ilmun ne ya tarattabu alaihi aljaza, ba wai ilimi ba ne wanda da Allah bai da shi daga baya sani. Saboda haka wali ya'lam Allahu alladhina amanu ba yana nufin Ubangiji bai san mu'minan na gaskiya ba ne sai da wannan abu ya faru sannan ya sani, a'a, yana nufin ya bayyana su, kowa da kowa ya san su, su bayyana a fili. Amma in ba haka ba, Ubangiji subhanahu wataala iliminsa ilimi ne azaliyun qadim, ilimi ne ta tun abin nan fil azal, ba shi da wani lokaci da ya zanto ba ya da ilimi sannan daga baya ilimi. Allah ya san ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa yakunu. Allah ya san abin da ya kasance da wanda zai kasance nan gaba, Da wanda ba bai kasance ba da zai kasance ya zai kasance. Ubangiji dai ya san wannan. Sannan wa yattakhidha minkum shuhada, kuma ya riƙi shahidai daga cikin ku. Wato wannan ma yana daga cikin asbab na idalatillahi azza wa jalla al-ayyam bainan nas. Yana daga cikin asbab, dalilai da yake jujjuya kwanaki a tsakankanin mutane. Wani lokaci ya ba wa kafirai dama akan wasu wani ɓangare na muminai, ba don komai ba, don ya girmama waɗannan muminan da samun shahada ta hanyar a kashe su wajen ɗaukaka addinin Allah, kamar yadda ya faru a Uhudu. A Uhudu an kashe wajen mutum 70 a dalilin wannan jarraba da ta samu muminai, a dalilin wannan jarraba da ta auka wa muminai, sai ya zanto su kuma waɗannan da kafirai suka yi galaba a kansu har suka kashe su a gurin, sai suka samu matsayi na shahada. To kaga su ma wannan wata karramawa ce Ubangiji ya musu, suka samu wannan madaukakin matsayi, babban matsayi shine na shahada, wanda matsayi ne daga matsayin siddiƙai sai nasu. Man yuti Allah war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada, sai shahidai. To ba dan wannan jarrabar da Allah ya jarrabi musulmi da ita, mu'mine da ita a lokacin, to ba za su samu wannan karramawa ba. Saboda haka ta ƙarƙashin wannan sai suka samu wannan karramawa. Kaga wannan ita ma wata hikima ce, ita ma wata hikima ce ta Ubangiji. Shi yasa al'alamatu sa'idi yake cewa wa hadha aidan min ba'd al-hikam, wannan ma yana daga cikin wani ɓangare na hikimomi, li'anna shahadata inda Allah min arfa'il manazil, domin samun shahada, wato mutum ya zama shahidi, yana daga cikin mafi ɗaukakar matsayi a gurin Allah. Wala sabila li nailiha illa bima yahsulu min wujudi asbabiha. Ba ta yadda za a samu shahada sai wani abu na jarraba ya samu, wani abu na jarraba, wani abu na ibtila'i ya faru, to a nan da ake samun shahada din. Yake cewa fa hadha min rahmatihi bi ibadihi almu'minin, wanda yana daga cikin rahamar Allah ga bayinsa mu'minai, an qayyada lahum min al-asbab ma takrahuhu an-nufus. Allah subhanahu wataala ya hada su da wasu sabubba, sabubban da rayuka ba sa so. Ce an fita yaƙi an kashe, wannan babu wanda yake son a samu hakan. To amma a nan Ubangiji zai hada su da wannan abin da ba sa so, liyunilahum ma yuhibbuna, dan ya wato ya sadar da su ga abin da suke so, min almanazil al'aliyati wan na'im almuqim, su samu manzila, wato matsayi maɗaukaki, samu ni'ima ta dindindin. Saboda haka wa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kaseera. Za a iya ku ki abu kuma Allah ya sanya alheri mai dimbin yawa a cikin sa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala cikin rahamarsa, ko da cewa ibtila'i ne, amma ba zai tafi haka a banza ba. Waɗanda abin ya auka a kansu kuma Ubangiji zai musu wato wani sakamako wanda da za su dawo duniya da za su yi sha'awar a ƙasa kashe su domin su ƙara samun wancan sakamako. Ce babu wanda, annabi ce babu wanda yake sha'awar ya dawo da shi duniya a kashe shi, a kuma dawo da shi duniya a kuma samun abin da ya same shi na kisa sai shahidi. Zai yi burin ina ma a sake dawo masa dare a kuma kashe shi, a kuma dawo masa dare a kuma kashe shi, saboda irin darajtawa da karramawa da ya ga Ubangiji ya yi masa a ranar lahira. Saboda haka al'amarin mumini haka yake, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shi al'amarinsa ba tafiya a banza, da wanda yake mai daɗi da wanda yake mara daɗi. Duk wani yanayi da ya tsinci kansa a ciki, to Ubangiji subhanahu wataala baya barin shi ya tashi a babu, a tutar babu. Sai ya tashi da wata riba, sai ya tashi da wata ganima, sai ya ci wata gagarumar riba. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Suhaib da yake cikin Sahih Muslim, da Annabi ya ce ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khair. Abin mamaki ne al'amarin mu'mini, al'amarinsa duka alkhairi ne. Walaysa dhaka li ahadin illa lil mu'min, babu mai samun irin wannan sai mu'mini. In asabathu sarra shakar fa kana khairan lahu. Da abin farin ciki ya same shi sai ya yi wa Allah godiya. Wannan ya zanto masa alkhairi, domin Allah zai tarbanya masa alkhairinsa. Wa yana sabatu darra, idan wani abu ne mara daɗi ya same shi, sabara, sai ya haƙuri, ya dangana, ya mai da al'amarin shi ga Allah, fa kana khairan lahu, wannan ma sai ya zanto masa alkhairi, domin zai ƙara samun wani kusanci da wata tarba ta Ubangiji ta musamman. To duk sanda yayi haƙuri kuma Allah subhanahu wataala zai ninninka masa ladansa.
Sannan Allah ce wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, kuma Allah baya son azzalimai. Wato Allah subhanahu wataala anan yana ishara zuwa ga kafirai da munafikai. Kafirai abinda suke yi na kafirci, na ɗaukan haƙƙin Allah su babu wani, babu shakka wannan zalunci ne, wal kafiruna humuz zalimun. Abinda suke yi na shirka zalunci ne, inda shirka la zulmun azim. Allah baya son su saboda wannan abin da suke yi na zalunci, suna zaluntar kansu, domin ba Allah suke zalunta ba. Allah ba wanda isa ya zalunce shi, amma kawunansu suke zalunta, kawunansu suke zalunta. Saboda haka azzalumai ne ga kawunansu. Haka nan munafikai abin da suke yi na munafici, na nuna wa musulmi yaudara cewa su suna tare da su, amma kuma a ɓoye ba sa tare da su, suna tare da maƙiyansu. Wannan ma zalunci suke yi wa kuma kansu suke zalunta. Yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ganin su yaudarar Allah suke, ba su san cewa Allah shi yake maida musu sakamakon yaudarar su akan su ba. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ce yukhadi'una Allah wallazina amanu. A tunanin su, tsammanin su, a ganin su suna yaudarar Allah, suna yaudarar mu'mini. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Amma ba wani suke yaudara ba sai kawunan su. Amma ba sa jin haka a jikinsu, ba za su gane ba. Saboda haka Allah ya kirawo su azzalimai, saboda suna ɗaukan haƙƙin da suna ɗaukan haƙƙin sa shi ba a mahallinsa ba, suna ɗaukan abin sa shi ba a mahallinsa ba. To Ubangiji subhanahu wataala yace baya son su, baya son su. Saboda haka yasa dan rashin ƙaunar su da yake yi ya zanto ya hana musu ma halartar yaƙin Uhud din, kamar yadda ya faru, kamar yadda muka karanta, idh hammat ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. A wannan lokacin ai kaga munafikai ne, Abdullahi bin Ubay ibn Salul shi da jama'a sojin su 300 kace ba za su bai annabi launa ala qitalan lattaba'nahu. Mun san wannan fitar da za ka yi ba wani yaƙi da za ku yi, kawai za ku je shawagi ne ku dawo. Zaka ya ja jama'ar sa da zugarsa suka koma Madina. Wannan dai yana daga cikin wato rashin san da Allah yake musu ne. Zaka bai bar su ma sun shiga yaƙin ba. Ce walau aradu al-khuruj la a'addu lahu 'uddatan walakin kariha Allahu bi'athahum fathabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Allah ya ce da a ce suna son fita yaƙin tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yaƙin Tabuka, la haddu lahu udda, ai da sun masa tanadi, da sun tanadin abin da za su fita da shi yaƙi na guzuri, na abin hawa, na makami. Walakin kariha Allahum bi'athahum, amma Allah subhanahu wataala ya kiya zabarin da su kashe wasu daga cikin mu'mini, ba wai dan Allah baya son su ba, sai dan ya ba su wannan daraja kuma ya zanto sun ɗauki wannan darasi, waɗannan darussa da muke magana a kansu. Saboda haka waɗancan da bai bar su sun tafi yaƙi ba, ba dan yana son su bane, dan baya son su ne su ma. Waɗannan kuma da suka je wani abu ya same su, su ma ba dan baya son su ba, dan yana son su ne su kuma Allah subhanahu wataala ya musu wannan. Allah ce la yuhibbu adh-dhalimin, baya son azzalimai. Wannan dan ya nuna maka cewa waɗanda suka yi shahada babu shakka waɗannan sun ba da kansu ne, sun sadaukar da kansu ne gaba ɗaya ga Allah subhanahu wataala. Haka wannan wata shaida ce Ubangiji yake musu cewa su ba azzalimai bane, ba su zalunci kansu ba da miyagun ayyuka ko da muguwar aƙida, ba su zalunci kansu da wannan ba. Shi yasa ma Allah subhanahu wataala ya riƙe su shahidai. Da sun zalunci kansu to ba za su samu wannan matsayin ba, sai a yi musu mu'amala irin yadda aka yi munafukai. Saboda haka sai ma su zanto ba su ma halarci yaƙin ba, bare su samu wannan darajar. Haka wannan jumlar i'tiradiyya ce. Allah ya gicciyo da wannan magana ne dan a wanke su daga zalunci, a wanke su daga zalunci. Ba su saba wa umarnin Allah ba, ba su saba wa haninsa ba. Kuma Allah ya zaɓe su ne a matsayin su zanto shahidai. Wannan bushara ce ga mu'minai masu taƙawa, kuma gargaɗi ne ga waɗanda suke ja da baya cikin aikin Allah. Mutane sukan zamo daidai wa daida kafin wani jarraba ta zo, amma in wata jarraba ta zo to a lokacin Sai kaga ta bambance, ta rere, ta bayyana wanda suke na gaskiya da waɗanda kuma daman can ƙarya suke yi. Saboda haka wannan ya nuna cewa a cikin bayin Allah akwai waɗanda Allah yake so, akwai waɗanda baya so. Akwai waɗanda Allah yake so, inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin, yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. A cikin bayansa akwai waɗanda yake so, akwai waɗanda yake so, akwai kuma waɗanda baya so. Yana son muminai, yana son masu tuba, yana son masu kirki, yuhibbul muhsinin, yana son muttaqi. Bayi da suka sifantu da sifafi na gari, Ubangiji yana son su. To a cikin su kuma akwai waɗanda baya so. Saboda haka Allah yana son wasu daga cikin bayansa, yana ƙin wasu daga cikin bayansa, kamar yadda shi ma wasu daga cikin bayansa suna son shi, wasu kuma ba sa son shi. Wannan yana tabbatar da cewa Allah ya sifantu da wannan sifa ta mahabba. Fa inna Allah yuhibbu wa yuhabbu. Yana so ana son shi, ba kamar yadda wasu suke korewa Allah wannan sifa ba. Ce mahabba tana nufin iradatu isaba, Allah yana son saka masa, yuhibbu sai su ce yusibu, sai su fassara ta da irada, yuridu an yusiba, wato ba sa fassara ta da sifar mahabba. Domin ce sifar mahabba wata sifa ce take nuna karayar zuciya da karkatar zuciya, Allah kuma ba a sifanta shi da wannan, domin sai da suka sifanta Allah da sifa irin tasu, sannan kuma suka kore masa wannan sifar. Da Allah kuma ya sifantu da sifar da take sifa ce mai kyau kuma sifa ce ta ɗaukaka, inda zai nuna maka mutane ala fitra suke, ba su san waɗannan aƙidu ba, duk da cewa ana cewa su ne aƙidu da suka fi yawa a cikin jama'a, amma za ka samu mutane ba su da wannan, kamar ash'ariyanci. Al'asha'ira a gurin su ba a sifanta Allah da mahabba, ba a cewa Allah yana so, amma ammatun nas saboda ala fitra suke. Yanzu da wani zai tsaya a masallaci ya ce ya ku taron jama'a, Allah yana son ku, za su ji daɗi ko ba su ji ba? Wani kuma ya tsaya ce ya jaran da Allah baya son ku. To shi saboda shi baya sifanta Allah da muhabba sai ce Allah baya son ku. To kaga mutane ba su yarda da shi ba, sai su mai masa da ansa nan take, kai ne Allah baya so, mutunan ne.
Ce ƙarya.
Eh? Kuma nan da Allah subhanahu wataala ce wallahu la yuhibbu adh-dhalimin, ishara ce cewa ko da yanzu sun yi nasara akan ku, azzalimai ne, Allah baya son su, ku jira ku ga abin da zai same su nan gaba. Allah ba zai bar su a hakan ba su tafi su ta zalunci. Allah subhanahu wataala zai kawo wani lokaci da zai karya zaluncinsu. Saboda haka duk wani azzalimi ko da yana ganin cewa wani lokaci ya samu wata ƙwarya-ƙwaryar nasara akan mutanen kirki, kada ya ji cewa wannan nasara haka za ta ɗore har abada. Akwai sanda Allah subhanahu wataala zai karya shi, domin zaluncinsa zai ci gaba da ƙaruwa ne yayin da ya ga yayi nasara, ba dawowa zai yi gyaru ba, a'a, da zarar ya ga cewa ta hanyar zaluncinsa ya samu wata daula, to ƙara ƙarfafa buɗe ƙofar zaluncin kuma zai yi ta haka ta haka. Kamar ɓarawo ne yake ga yana shiga yana sata yana samun abin nan, to tip ɗin nan sannan sata kullum faɗaɗa shi zai riƙa yi. Satar da baya yi, da baya irin ta zai zo kuma yana yin irin ta, saboda yana ganin cewa abubuwan suna bunƙasa, suna ta ƙaruwa. To kuma wannan alama ce cewa kareyarsa ne zai zo, domin da wannan ɗagawar da wannan jabberancin Ubangiji kuma subhanahu wata'ala in ya tashi karya shi, Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa abin nan kafɗe ne ya gama da shi. Don haka a nan sifanta su da zalunci yana nuna cewa wannan abin da suke gani na nasara sun samu ba zai dawwama ba, zai ɗore ba, dan zalunci. Shi kuma zalunci baya ɗorewa. Sannan Allah ce wali mahisallahu alladhina amanu, kuma domin Allah ya tace waɗanda suka yi imani, wa yamhaqal kafirina, ya halakar da kafirai. Wato wannan shi ita ma hikima ce daga cikin hikimomin da yake sawa Ubangiji subhanahu wataala wani lokaci ya bawa kafirai nasara akan mu'minai. Yana yin haka ne don ya tace mu'minai daga zunubansu. Zanto suna da wasu laifuffuka da suka yi wa Allah, ko a wani guri sun saba wa Allah, To Ubangiji yana so ya wanke su daga wannan zunubin, to sai ya samar da wasu ɗora a kansu, ko dai kisa ko ji musu rauni ko kuma raba su da wani abu nasu na dukiya, sai ya zanto wannan kuma ya zama musu kafara ce ta ainihin zunubansu da suka same su. Domin idan ba da a ce kowane lokaci suka fafata nasara za su samu, to wannan zai sa musu ɗagawa, wataƙila ma ya sa musu jiji da kai. Yayin da ya zanto duk sanda suka fita fagen yaƙi nasara suke yi, to wataƙila wannan nasara sai ta haifar musu da wani abu na al'ujub. To da zarar bawa kuma ya fara jiji da kai cewa ya isa ne, to a lokacin kuma Ubangiji zai karya shi. Da zarar ya fara nuna cewa shi yanzu ya isa ya kai, to a lokacin kuma Ubangiji zai nuna masa bai isa ba. Shi yasa sai Allah subhanahu wataala yake haɗa musu wannan domin ya ba su wata tarbiya kuma ya tace su daga irin wannan gurɓatacciyar aƙida. Shine al-Allama Abdurrahman as-Sa'di yake cewa wa hadha idan min al-hikam, wannan ma yana da cikin hikimomi. Anna Allah yumahhisu bidhalika al-mu'minina min dhunubihim wa uyubihim. Allah yana tace mu'minai daga zunubansu, ya tace su daga zunubansu da aibukansu. Yadullu dhalika ala anna shahadata wal qitala fi sabilillahi yukaffiru dhunub. Wannan yana nuna maka cewa shahada, wato mutum yayi shahada wajen ɗaukar kalmar Allah ko ya je wurin fafatawa don ɗaukar kalmar Allah, wannan yana kankare zunubai. Wa yuzilu al'uyuba, kuma yana kawarwa da mutum aibin da yake ciki. Wal yumahhisa Allahu aidan almu'minina min ghayrihim min almunafiqin, kuma dan Allah ya rairaye mu'minai daga munafikai. Zanto munafikai sun bayyana a fili an gane su, mu'minai kuma na gaskiya su ma an gane su. Fa yatakhallasuna minhum, mu'minai su kuɓuta daga wato gaurayewa da munafikai. Wa ya'rifuna almu'mina min almunafiq, su gane wane ne mu'mini wane ne munafiki. Sannan Allah ce wa yamhaqal kafiri, da kuma hallakar da kafirai, wato ya karar da su. Domin kamar yadda muka ce, yayin da ya ba su nasara suka ga cewa sun yi nasara sun yi galaba, to wannan galabar da suka samu za ta ƙara sa musu wani jiji da kai, jabberancin zai ƙaru, zalunci zai ƙaru. To daga lokacin kuma suke tunkarar ƙarshensu, yayin da zaluncinsu yake zuwa yake ƙara yawa, kuma ƙarshensu ne ke ƙara zai zo. Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. Ce waɗannan garuruwa ne da muka hallakar da su yayin da suka yi zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yumli liz-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Wa qara'a qawluhu ta'ala wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha al-qura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda yana cikin sahihaini, ba yake cewa Allah yakan yi wa azalimi talala, ya riƙa jin kamar ba abin da zai same shi, saboda haka yayi ta abin da yake na iskancinsa da zaluncinsa, hatta idza akhadahu, sai lokacin da Allah ya damƙe shi, lam yuflitu, ba zai iya kwatar kansa ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam karanta wannan aya ke cikin suratul Hud, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima. Haka damkar ubangijinka take, yadda zai damƙi wata alƙarya, wato wata al'umma, yayin da suke azzalimai, inna akhdahu alimun shadid. Damkar ubangiji mai radadi ce kuma mai tsanani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi wannan ne ya ba su wata in nasara ta lalace. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lam wa umli lahum inna kaydi matin. Za musu ta lalata inda ba sa, zan musu shifta, amma kaidi na yana da ƙarfi, kaidin Ubangiji yana da ƙarfi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala zai sanya wannan nasara wani sababi ne, sanadiyya ce, nasarar da zai ba su sanadiyya ce ta tumɓuke su daga tushensu. To nan ma Allah mutu sai yake cewa wa min al-hikami aidan, yana daga cikin hikimomin da ta sa Allah ya bawa kafirai dama akan mu'minai a wannan yaƙin, annahu yuqaddiru dhalika liyamhaqa al-kafirin, ya kaddara faruwar haka dan ya halakar da kafirai, ay yakuna sababan limahqihim wasti'salihim bil uquba, dan ya zanto sababi ne na Allah subhanahu wataala ya karya su, Ya tumɓuke su da uqubarsa. Fa innahum idan tasaru bagaw, domin idan suka yi nasara to fa lokacin za su fara nuna ɗagawarsu, za su ƙara, za su shiga zalunci. Wazdadu tughyanan ila tughyanihim, zalunci zai karu akan nasu, akan zaluncin su. Yasayquna bihi almu'ajalata bil uquba, wanda zai jawo Ubangiji ya gaggauto musu uquba. Rahmatan bi ibadihi almu'minin, zai zanto rahama ga bayansa mu'mini. Anan da Allah ya ce wa yamhaqal kafirin, yana nufin ta'ifatan makhsusa, ba duka kafirai ba, yana nufin waɗannan da suka zo suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar Uhudu. Allah subhanahu wataala zai nuna ƙarshen su, kuma daular su za ta zo ƙarshe, kuma haka ya faru. Da ƙarshe Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi nasara, ya zanto ya ɗora shi a kansu. Garin da suke takama da shi ya ƙwace gaba ɗaya. Mu'minai sun zanto ga Bilal wanda da ake sa shi a ƙasa cikin rana ta bashi azaba iri-iri, sai gashi a tsoroluwar Ka'aba yana kiran sallah, yana faɗar Allahu Akbar, la ilaha illallah, ba wanda ya isa yi magana kuma a cikin su. Kaga wannan shine abin da Allah yake nufi, amma ba haka ba, ba ana nufin kowane kafiri ba, saboda akwai wanda kafiri da dama sun ci gaba da rayuwa a bayan ƙasa bayan wani faruwar wannan abu. Saboda haka kafirai ana nufin su waɗannan da suka zo suka fafata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.